Assalamu alaikum masu sauraron mu. Barkan mu da sake kasancewa da ku a cikin cigaban labarinmu mai suna Jami'in ɗan sanda, wanda marubuciya Maryam Umar Abdullahi ta rubuta muku shi, wanda yake zuwar muku daga Mama Al'amin TV. Tare da ni mai gabatar muku Mama Al'amin. Zina barin wajen falon Abbanta ta nufa, Allah Allah take ta je ta kai musu labari. Kuma tana son ta yi wa antinta ɗaurin talala ta yadda ba za ta iya daƙule lamarin ba kamar yadda take so, don ta kula in ta biye ta tata za ta yi musu buƙuli ne. Bayan kuma duk munafurci ne, don ba wanda zai ƙi wannan gayen. Assalamu alaikum. Ta yi sallama a bakin ƙofar falon. Wa alaikum salam, shigo, cewar Momi. Cikin zumuɗi ta shigo falon sai washe baki take yi. Ke, lafiyar ki kuwa kike wani washe baki kamar mai tallan makilin? Cewar Momi. Ai Momi, wani abin alheri ne ya same mu. Yanzu dai antina ta yi free, ta huta da ƙorafin Abba. Ta faɗa tana dariya tare da kallon Abban. Hararar ta yi tare da ware hannun shi a kanta. Ya ce, kin ci gidanku Zainabu, ni kike cewa ina ƙorafi? Rainin naki kuma yanzu a kaina ya dawo ko? Dariya Momi ta yi ta ce, oho dai, yau dai an ji kanku. Ai in tana min shaƙiyanci ne magana ka ce na takura ta, ai yanzu gashi nan ta fara dawowa kanka. Murmushi Abba yayi ya ce, ai ba za a ji kanmu da uwata ba sai dai waccan sarkin rashin jin taki. Yauwa uwata, zo nan gaya min menene yake faruwa. Da sauri ta ƙarasa kusa da ƙafafun shi ta zauna, cikin zumuɗi ta fara magana. Abba, albishirinka. Bata jira cewar shi ba ta ci gaba da cewa, yau dai ka yi sabon siriki Abba. Anti ta samu wanda take so, wallahi Abba baka gan shi ba, ya haɗu sosai. Ga shi kyakkyawa, ga shi ɗan gayu, ga nutsuwa. Allah Abba, in ka gan shi kallo ɗaya za ka yi mishi ka ji ya burge ka. Ta yi magana tana washe baki kamar wata ƙaramar yarinya. Daga Abban har Momi dariyar shirmenta suke yi yadda take abu kamar wata 'yar shekara 6. Za dama zai kam ba dai taɓara ba. Momi ta ce, to Zee, ba sai yayar taki tana son shi ba? Tunda ƙiri-ƙiri yarinyar nan kamar mai aljanu, duk wanda zai ce yana son ta shi kenan ba ta da maƙiyi sama da shi. Ƙawayenta duk sun yi aure amma ita ko a jikinta. Duk sanda aka yi magana ta ce ita ba wanda take so. A'a Momi, wannan kam tana son shi sosai. Dan sun kwana biyu suna waya ma kafin ya zo, kuma dai da kanta ta gaya min wannan tana son shi. Ai yanzu ma tana can wajen shi a ɗakin baƙi. To alhamdulillah, Allah ya tabbatar da alkhairi. Cewar Abba cike da farin ciki. Dan Allah ya gani zaman yaran nan a gaban shi ya fara isar shi. Shi yasa yake son ya sauke nauyin da Allah ya ɗora mishi ya aurar da su ko ya samu nutsuwa. Momi ma ta ji daɗi sosai sai addu'ar alkhairi take. Nan suka ci gaba da tattaunawa akan maganar. Suna jiran Laura ta shigo su ji daga bakinta. Hisham kam cike da farin ciki ya nufi inda ya ajiye motar shi ya buɗe bayan motar. Ledoji ne kusan huɗu masu ƙyalƙyali, kowacce shaƙe da kaya ya ɗauko. Ya nufi wani ɗan saurayi da ba zai wuce 20 years ba yana can gefe yana wankin kaya. Sallama ya mishi da sauri saurayin ya tsame hannun shi ya nufo shi. Yana gaishe da shi, amsawa ya kafin ya bashi ledojin ya ce, don Allah ga wannan ka kai ma yarinyar gidan. To Alhaji, wacce a cikinsu? Ɗan murmushi ya ce, Pretty za ka kawai ka ce in ji ɗan sanda. Wasu kuɗi ya fito da su ya ba wa yaron ya ce, wannan naka ne. Daga haka ya juya ya bar yaron sake da baki da tunanin wace ce kuma Pretty. Tafe yake a mota yana tuƙi a hankali, wani irin farin ciki da nishaɗi yake ji wanda ya ma rasa ko na menene. Yana cikin wannan yanayi ne kamar ƙiftawar ido aka hasko mishi fuskar Safiya a cikin idanun shi. Nan take yanayin shi ya sauya daga farin ciki zuwa fushi mai tsanani. A haka dai ya ci gaba da tafiya yana sauri ya isa gida kafin a fara kiran sallah. Yallaɓai, ka yi haƙuri, wannan ba abu ne mai yiwuwa ba. Ni ma ban san me yasa ba, ban san kuma daga ina ne ba, amma tabbas Hisham yana da ɗaurin gindi a sama. Korar shi a aiki ba abu ne mai sauƙi ba sa. Zai iya haifar da babbar matsalar da baka yi zato ba. Don haka ka yi haƙuri, ni dai ta ɓangare na ba abin da zan iya yi. Da na yi maka kai ma ka san wannan sa. Wani irin huci mai zafi Daɗin Zayyan ya fitar cikin hasala ya nuna wanda suke magana da shi ya ce, ka riƙa gaya min maganar banza mana. Wane ne Hisham kuma me aka yi aka yi shi? Uban wa ya tsaya mishi a garin nan? Oh, yana da ɗaurin gindi, wannan ya ba shi damar ya taɓa yarona. Tabbas ya yi ganganci, duk shegen da ya nemi shiga gonata to ba makawa sai na hana shi jin daɗin rayuwa.
Na so na sa a kore shi ne daga aiki, sannan daga baya na wulaƙanta rayuwar shi. To yanzu ma ba zan bar shi ba, zan ɗauki mataki da hannuna, kuma kai ma ka san abin da zan iya. Sannan zan binciko uban da ya ɗaure mishi gindi a ƙasar nan ma, ba a garin nan ba. Ya ƙarasa magana yana dukan tebur ɗin da ke wajen da ƙarfi. Ai kuwa take kayan da ke bisa gurin suka watse. Cikin huci ya miƙe tsaye tare da nuna mutumin ya ce, "Ka jira ni, kai ma zan dawo kanka. Ba wanda ya isa na sa shi abu ya yi min jayayya." Daga haka ya baza babbar rigar shi ya bar ofis ɗin. Wani irin zufa ne ya yanko wa mutumin. Cikin tsananin tashin hankali ya fara girgiza kanshi. Ya san waye Alhaji Saminu Sulaiman, ya san abin da zai iya yi. Tabbas ba zai taɓa sa hannu a kori jami'i mai gaskiya da samu irin shi a wannan lokacin yana da wuya ba kamar Hisham. Sai dai yana tsoron abin da zai iya samun shi. Dafe kanshi ya yi da dukkan hannu biyu yana addu'ar Allah ya kare Hisham daga sharrin waɗannan shaiɗanun mutanen.
Da ƙyar ya buɗe kumburarrun fuskar shi da har yanzu ta kasa komawa daidai saboda sambaɗe-baɗen da ya sha. Wanda sanadiyyar hakan haƙoran shi biyu na gaba suka fita. Wannan ya sa ya koma kamar wani dodo saboda muni. Kuma dama can ba kyau ne da shi ba. Ya ce, "Wai oga, yanzu haka za mu ƙyale wannan banzan ɗan sandan, ba za mu ɗauki fansa akan shege ba? Ka duba yadda gayen nan ya mayar da ni. Ni kaina kunyar kaina nake ji, shi yasa ma yanzu sam bana fita ko ina. Jiya baka ga yadda babies ɗin nan su Sumi suka dinga min dariya ba. Wallahi na ji haushi sosai." Cewar ɗaya daga cikin abokan Zayyan mai suna Junior. Zaune suke a katafaren falon Zayyan da babu ce kawai babu a ciki. Yana zaune a kan kujera ya ɗora ƙafa ɗaya akan ɗaya. Yana girgiza cike da isgilanci yayin da abokan nashi suke zagaye da shi suna jiran umarni. A hankali ya ɗago da kanshi ya kalli fuskar Junior ya ce, "Kai ma ka san ba zan taɓa ƙyale shi ba. Dan ba wanda ya taɓa yi min irin wannan dukan da ya yi min tunda uwata ta haife ni. Yanzu haka bincike nake yi a kan shi sosai, kuma Dad ma yana nan yana bincike a kan shi. Sai dai ni ba zan wani jira Dad ba, da kaina nake son na ɗauki mataki a kan shi. Amma kafin nan sai na ci gaba da lalata 'yan matan da baya so a yi. Ina aika mishi da su har ofis ɗin shi, sai na ga abin da zai yi. Sai na wulaƙanta shi kafin na sa a ɓatar min da shege. Zai gane ya taɓo Zayyan wallahi." Ya magana cikin tsananin ɓacin rai da fushi. Wani daga cikinsu mai suna Shams ya ce, "Yes, sai oga, haka nake son ji baba. Ni wallahi ma na so a ce yana da ƙanwa ko mata. Billahi lazi da a kansu za mu sauke iskancinmu, in ya so ya hura wuta ya jefa mu. Allah oga, da tsaf za mu sa a ɗaure mana shi. Yana kallo mu yi masu kaca-kaca wallahi, amma ba komai, yanzu ma bata ɓaci ba. Za mu sake aikata fyaɗe ga duk wanda ta yi mana, in ya so mu zuba da shi shege ka fasa." Ya magana yana wani cizon baki irin na cikakkun 'yan daba. Daga Zayyan har sauran yaran dariya suka fashe da shi. Jiniyo ya ce, "Kai Shams, ka san ta kan tsiya fa. Allah har na ji haushin da ba shi da ƙanwa, da mun yi mashi abin da har ya mutu ba zai manta da mu ba, sai dai kash, gashi ba shi da ko ɗaya." Wani mashirikin murmushi Zayyan ya ce, "Ai yana da mahaifiya ko? Allah ni ko a kanta zan iya sauke haushina, na san daga lokacin zai haɗiyi zuciya ya mutu, shikenan ba sai na wahalar da kaina wajen aikawa da shi ba." Gaba ɗayansu suka fashe da wata mahaukaciyar dariya suna yi mishi kirarin da suka saba a duk lokacin da ya yi wata katoɓarar irin wannan. Mom da ke tsaye tun ɗazun tana sauraron su ta girgiza kanta cikin matuƙar damuwa da tashin hankali. Ta ƙaraso cikin falon tana cewa, "Zayyan, me na ji kana cewa? Anya Zayyan ƙwaƙwalwarka bata fara juyawa ba kuwa? Ka san wane ne Hisham kuwa? To wallahi tun wuri ka fita sabgar shi, in ba haka ba wallahi ba za ta yi maka kyau ba, daga kai har ubanka ba har uban naka da kake taƙama da shi. Ka daina biye wa mahaifinka da waɗannan shashashan abokan naka suna ɗaura ka a hanyar da ba za ta ɓulle da kai ba. Sannan oh mom, ya za ki zo cikinmu da surutu ne? Ko kin ji na kira ki ne? Oh, wato ma laɓa kike mun ko? To ki bari in mun janyo bala'in ai ba a kanki zai sauka ba. Don haka don Allah mom ki je kuma ki daina irin wannan yawon. Kina bayar da ni a gaban abokai, haba. Ni zan gaya wa dad ma ya siya min gidan da zan zauna kawai na bar miki nan da ke da wannan munafukar 'yar taki. Ba ki gan ni ba ma bare ki sa min eyes, haba. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Zayyan, ni kake gaya wannan maganar?" Ta faɗa kamar za ta fashe da kuka. Cikin jin haushin kanta da ta biye wa son zuciya wajen zaɓar wanda bai kamata ta zaɓa a matsayin abokin rayuwarta ba. Ta ce, "Shi kenan, ba laifinka ba ne. Laifin ubanka ne da ya ɗaure maka gindi, ka yi duk abin da ka ga dama. Allah ya shirye ku baki ɗaya."
Daga haka ta juya ta bar falon cike da ƙunar zuciya. Tana fita Zayyan ne tsaki yana ƙunƙuni tare da harare-harare kafin ya ce, "Kai, ku tashi mu bar gidan nan mu je gidan gonar Daddy, don wannan matar ba za ta daina takura ni ba, ko tausaya min ba ta yi. Anya ma ita ce mahaifiyata kuwa?" Ya faɗa yana ƙwafa. Ai kuwa kafin ka ce me sun tarkata sun fice a gidan. Assalamu alaikum. Sai sallama cikin siririyar muryarta. Wa alaikum assalam, shigo ki zauna. Cewar Abba. Kusa da ƙafafun Momi ta je ta zauna, kanta a ƙasa ta ce, "Abba, barka da hutawa." Kanshi kawai ya ɗaga mata alamar amsawa sannan ya ce, "Na ji saƙonki a wajen ƙanwarki. Ta ce min kin samu wanda kike so har ma kun daidaita kanku ko? To alhamdulillah, na ji daɗin hakan. Abin da nake so yanzu shine ki gaya min waye shi, ina son in gana da shi don sanin asalin shi da yin bincike a kan shi. Don haka tunda har kuna waya da shi, to ki sanar mishi cewa ina neman shi gobe in Allah ya kai mu. Allah ya yi muku albarka ya zaɓa abin da ya fi alkhairi." Cike da farin ciki Momi ke amsawa da amin, yayin da Laura ta yi suman zaune tana mamakin yaushe ta yi da Zee akan ta gaya wa Abba ta samu miji ne, inna lillahi. Amma wannan yarinyar ta gama da ita. Yanzu yadda ta ga suna farin cikin nan, ta yaya za ta ce musu ba haka ba ne? Sannan ta yaya ma za ta ɗaga waya ta kira wannan ɗan rainin hankali ta ce mishi wai Abbanta na neman shi? Ai sai ya ɗauka ma tana son shi kenan. Rantse idonta ta yi da ƙarfi cikin takaici. Lallai zai ta yi mata ɗaurin talala, yanzu menene mafita? Laurat, lafiya dai ana magana kin yi shiru? Zumbur tai tana ‘yan soshe-soshe cikin in'ina ta ce, "I Abba, ba komai Abba, zan gaya mishi." Jinjina kai ya ce, "To shikenan, ina jiran shi, dan in dai na yi bincike akan shi na ga ya cancanta da aurenki, to ba za mu ɗauki wani lokaci ba in dai a shirye yake insha Allah. Allah ya tabbatar da mafi alkhairi, amin," cewar Momi. Samsam Laura ta tashi ta bar falon inda Abba da Momi suka ci gaba da tattaunawa akan zancen. Tunda ta fita daga falon take zuba sauri kamar za ta tashi sama. Direct ɗakin su ta nufa, tana zuwa ta banka ƙofar ɗakin, a fusace ta shiga. Da sauri Zee ta jiyo jin yadda aka banko ƙofar ɗakin. Ga bakinta tab da wata ƙatuwar alewa tana taunawa kamar za ta tsinke harshenta don wani shegen daɗi da alewar ke mata. Da ƙyar magana ta fita saboda yadda alewar ta cika mata baki. Ta ce, "Haba anti, wallahi har kin tsorata ni, irin wannan dukan ƙofa haka. Ina nan zaune ina cin kayan daɗi na za ki razana ni? Haba, ai wannan ɗaukar haƙƙi ne wallahi." Wata irin harara Laura ta aika mata kamar idanunta za su faɗo ƙasa. Cikin kakkausar murya ta ce, "Yaushe na ce ki gaya wa Abba na samu wanda nake so? Yaushe muka yi hakan da ke iye? Wallahi Zee ki fita a idanuna. Yanzu ya kike son na yi da Abba? Gashi ya kira ni wai na turo mishi shi. To ta ya zan turo shi ɗin bayan babu komai tsakanina da shi? Kawai ina zama na kin zo kin sa ni tsaka mai wuya saboda neman fitina irin naki. To ai sai ki je ki gaya musu gaskiya, don ni ba wani kiran shi da zan yi." A hankali Zee ta kwashe kayan makulashen da ta zuba a gabanta tana kwasa, wanda duk suka yi cikin tsarabar da Hisham ya aiko wa Laura da su, wanda ko kallon kayan ta ƙi, shi yasa Zee ke bikinta son ranta da kayan. Cikin nutsuwa ta mayar da komai inda yake, sannan ta tashi ta nufi inda yayar tata take. Janyo hannunta ta yi a hankali ta zaunar da ita a bakin makeken gadonsu ta ce, "Don Allah anti ki haƙuri ki gafarce ni. Ban yi hakan da musgunawa a gare ki ba, sai dan ina son ki samu makoma mai kyau. Duk da ban san halin yayana ba, amma ina kyautata mishi zato. Kallo ɗaya za ka yi mishi ka san cewa akwai hankali da nutsuwa a tare da shi. Haka ma kallo ɗaya za ka yi mishi ka san cewa shi ɗin mai ilimi ne ta kowane fanni. Yanayin shi ma ya nuna haka. Ina roƙon ki da ki yi haƙuri ki tsaya ki fahimce shi. Na tabbatar da za ki same shi 100%. Sannan kin ga Abba ma zai yi bincike a kan shi, dole sai ya tabbatar da nagartar shi kafin ya yarda ya ba shi ke. Na san dai a yadda yake kyakkyawan nan ba za ki ce bai yi maki ba anti. Dan ba shi da makusa ko ta ina ya yi, burin kowace mace ne. Ki zauna ki yi tunani ko don ki faranta wa iyayenki. Dan tsakanin jiya da yau suna cikin farin ciki sosai. Please anti ki yi tunani." Daga haka ta tashi ta bar mata ɗakin, tana fita ta fara tiƙar rawa ganin yadda maganganunta suka yi tasiri a kan Lauratu. Shiru ta kusan minti 30 tana saƙa da warwara, ta hanga ta hango. Tabbas gaskiya Zee ke faɗa, babu wata makusa a tare da Hisham, babu macen da za ta ce ba ta son shi saboda ya haɗa komai da mace za ta buƙata. Ita kanta ta san bata isa ta ce ba ta son shi ba, kawai dai gayen ne ɗan rainin hankali ne. Wai har da cewa zai taimaka mata ya wuf da ita, sai ka ce wata wadda ta rasa masoya. Ta ɗauki lokaci mai tsawo tana tunanin mafita, don ita dai ba ta jin son shi, haka kuma ba ta jin ba ta son shi, sai dai abu ɗaya ta sani shine yana burge ta sosai. Ahab, za ki dawo hanya ne ma yarinya.
Tana hakan zai ta ƙara shigowa ɗakin, zama ta kusa da ta ce, "Ya dai anti, kin kira shi ne?" Har ta banka mata ta ce, "Ne na kira shi na ce mishi me?" Dariya zai ta ce, "To kwantar da hankalinki, na rage miki aiki. Na kira shi ma na gaya mishi, don dama na karɓi lambar shi." Wani kallo Laura ta watsa mata ta ce, "Me kika ce mishi? Ba dai kin je kin saki baki kina ta zuba zance da wanda aka tambaye ki da wanda ba a tambaye ki ba. Kina sa yana raina mutane." "A'a fa anti, ni fa na san abin da nake yi. Ce mishi kawai ne Abba na neman shi gobe. Daga haka na kashe wayar." Ke dai kika sani da shegen rawar kai. Daga haka ta faɗa kan gadonta ta gyara kwanciyarta cike da tunanin Hisham. Mamma, albishirinki, goro fari tas shalele. To alhamdulillah, yanzu dai na wuce gori. Na samuwar miki santalele. Yanzu haka ma babanta ne yake kira na, gobe za mu gana, ki yi min addu'a. Allah ya sa ya bani ita don ina son ta sosai. Kafe shi da ido mamma ta don son gano gaskiyar shi in ba shaƙiyancin nashi ne ya motsa ba. Musamman da bata taɓa jin ya ce yana son wata mace ba. Da gaske kake yi, Shalele? Allah mamma, da gaske nake yi, bari ma na nuna miki hotonta. Wayar shi ya ɗauko ya nuno wani hoto na Laurat wanda an ɗauke shi ne a asibiti. Kayanta na aikin asibiti ne a jikinta, ya yi kyau sosai, da alama ma bata san an ɗauke ta hoton ba, ya miƙa mata. Ƙura ma hoton ido mamma ta yi cike da farin ciki ta ce, "Kai, masha Allah Shalele, ashe dai ka iya zaɓe. Wannan yarinya haka, masha Allah. Son kowa ƙin wanda ya rasa, masha Allah, Allah ya tabbatar da alkhairi, Allah sarki Samra, ashe ba rabon a yi da ita ba ne, Allah ya bata miji na gari." Wata muguwar dariya ce ta zo wa Hisham tunawa da fasalin Samra da ya yi, a ranshi ya ce, "Ato a ƙara gaba dai, da yanzu an shaƙa min wannan zarɓen ko in yaya da ita oho. Yauwa mamma, ni zan wuce wajen aiki, sai na dawo." To Shalele, a dawo lafiya, Allah ya tsare ya ba da sa'a. To masu sauraro, a nan za mu dakata. Ku ci gaba da kasancewa tare da ni, Maman Al'amin.